Taho tumbin giwa, shirin baje kolin alkhairi. Tambayar ku ku turowa, shirin baje kolin alkhairi. Me kuke son ganewa? Shirin baje kolin alkhairi. Kunnuwa ku yi buɗewa, shirin baje kolin alkhairi. Da sani da tunatarwa, shirin baje kolin alkhairi. Da yawa ba su gane ba, shirin baje kolin alkhairi.
Shi harkar tsaro ɗin nan yana daga cikin abin da shugaba Buhari ya kamfen da ita a ƙoƙarin wannan kafa gwamnati da muke ciki. Za ka yi tafiya nan da can bai fi minti 15 ba, checking point ne na 'yan sanda ko sojoji ko kowane irin nau'in jami'in tsaro. Kai baka yarda da shi ba, shi bai yarda da kai ba. Amma yau gashi mun samu aminci, muna iya zuwa masallatai, mu je ɗaurin aure, ga matan mu nan a event center ana biki, ana yini, ana komai. Kasuwancin mu ya dawo sama da kaso 75 zuwa 80 daga cikin 100. Gwamnatin shugaba Buhari ta taka rawa wajen samar da tsaro a Najeriya.
Wannan yadda ka san a reriya rerere turgetso, haka wannan maganar take. Dalili kuwa, Boko Haram tana nan kamar yadda take a da. A yanzu haka ina gaya ma, a tsangayan Malam Nuhu gaba ɗaya ta tarwatse. Malam Nuhu shine malaminmu. A yau muna ji muna gani garin nan ya Faskari zuwanmu.
Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri wanda za mu kira shi na musamman kenan, ko kuma shiri wanda ku da sauran masu sauraro ko masu kallon mu za su yi matuƙar farin cikin kallonsa, musamman idan muka dilmiya cikin maudu'in da muke ɗauke da shi. Da farko dai sunan wannan shiri ma Baje Kolin Alheri. Mai yiwa mai kallo ya tambaye mu, ah to baje kolin alheri kamar kaka? A cikin wannan shirin muke fatan kawo muku waɗansu al'amura da suka shafi ci gaban Najeriya da abubuwan da suke daƙile ta a fannoni daban-daban na rayuwa. Tattalin arziki ne, siyasa ce, cinikayya ce, sha'anin addini. Sanin kowa ne cewar wannan ƙasa a halin yanzu tana buƙatar ƙara inganta waɗannan fannoni da na zana. Sai dai hanyar da za a bi domin a fidda jaki daga dima ita ce ta bambanta daga wannan guri zuwa wancan, kuma tsakanin wannan mutum zuwa wancan. Wannan shiri na Baje Kolin Alheri za mu riƙa yin duba kamar yadda na ce da idanun basira, kuma za mu riƙa tuntuɓar masana da ku masu ruwa da tsaki a sha'anin wato zamantakewa a Najeriya, domin mu ji ra'ayoyin masana da kuma ra'ayoyin masu ruwa da tsaki da kuma shawarwari da nasihohi yadda kamar yadda na ce a taru a fitar da jaki daga dima. Ku dakace mu.
Shirin Baje Kolin Alkhairi yana muku nuni da ayyukan alkhairi da ake gabatarwa. Za ku iya turo tambayoyinku game da me kuke son ganowa.
Da shi harkar tsaro ɗin nan yana daga cikin abin da shugaba Buhari ya kamfen da ita a ƙoƙarin wannan kafa gwamnati da muke ciki. Kuma musamman mu mutanen arewacin Najeriya, ko in ce Kano, mun ga abubuwa da ya faru akan harkar tsaron nan wanda ya ba mu mamaki, wanda a mafarki ba mu taɓa zaton abin da muka waye gari a Kano akan harkar tsaro zai faru ba. Za ka tafiya nan da can bai fi minti 15 ba, checking point ne na 'yan sanda ko sojoji ko kowane irin nau'in jami'in tsaro. Kai baka yarda da shi ba, shi bai yarda da kai ba. Za ka to da abin hawa ko da mara lafiya, sai ka sauke, sai an duba. Kamar masu abin hawa babura sai sun turi. Wani ma tsoho ne ba zai tura, amma haka wallahi dole zai sauka ya sauke matar tasa ya turi. Sannan muna cikin wannan hali fa aka zo a Kano ɗin nan wata Juma'a ba ma mantawa, aka zo masallacin Juma'a na sarki, wanda masallacin Juma'a ne mai tarihi, an fi shekara kusan 1000 ana sallar Juma'a a wannan guri, amma wannan ranar sallar bata yiwu ba. Haka aka karkashe mutane, aka jefa bamabamai, tashin hankali iri-iri. Amma shugaba Buhari da izo, dan wannan lokacin ana dab da zaɓe ne, shugaba Buhari da izo ya iya taka wannan harka burki, domin kasuwanci ya mutu a wani lokaci a Kano, babu mu'amala. Duk wani mai cin kasuwa da dare, supermarket ne, mai shayi ne, mai tsire ne, mai kanti ne, in ka zo Kano ƙarfe 9 na dare sai ka ɗauka ƙarfe 3 ta yi. Duk ko mutumin da ka gani a Kano in bai san ka ba tsoron ka ike, haka zalika in baka san shi ba tsoron sa kake. Amma yau gashi mun samu aminci, muna iya zuwa masallatai, mu je ɗaurin aure, ga matan mu nan a event center ana biki, ana yini, ana komai. Kasuwancin mu ya dawo. To dama ba za ka iya kawo ƙarshen abin da izo gaba ɗaya ba.
Wannan Allah ne zai iya, amma dai sama da kaso 75 zuwa 80 daga cikin 100 gwamnatin shugaba Buhari ta taka rawa wajen samar da tsaro a Najeriya. Wannan abubuwa da suke faruwa kuma wani abu ne wanda ya sake salo, wani sabon shakiyanci ne, kuma mun tabbatar da kafin karewar gwamnati nan, in Allah da, wani abin sai ya zama tarihi.
Yaushe za a ce wai an yi magana an kawo ƙarshen Boko Haram? Wannan magana ce wanda dama wannan tsari ne na wannan gwamnati wanda muke ganin cewa su ka sa su sha, mu mu sha wuya. Kuma magana ce su ka ci kaji da saniya, mu mu ci fara. Wannan maganar da kuka ɗauko ta koko aka ɗauko ta ake faɗa daidai take da wannan magana ce ta ba abin da aka yi kullum illa iyaka a zo ana mana kiɗin girbi. Ya dahu naman romo ɗanye.
Kamar yadda na yi bayani, watakila matsalolin da suke damun Najeriya a fannoni daban-daban za ka iya cewa sun fi dubu wane ɗari. Amma ba za mu iya musu dukan 'ya'yan kaɗanya ba. Za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya, mai nazari da idanun basira, mu ji yaya za a yi a kawo maslaha ko ma ƙarshen duk wata matsala da muka ɗauka domin tattaunawa a kanta. Hakan ce ta sa muke ga ya kamata mu ɗauko wani babban maudu'i wanda ya shafi kai da ni da ke da su da kowa da kowa. Wannan matsala ita ce matsalar tsaro a Najeriya. Sanin kowa ne cewar matsalar tsaro a Najeriya, hususan a cikin shekaru 11 nan da muka shafe, kusan tun daga shekara ta 2015 kawo yanzu kenan, kowa ya ɗan gari ne a wannan fanni, baya buƙatar ƙarin bayanin halin da aka samu kai. To muke ganin ya kamata mu faro da wannan matsala ta tsaro. Musamman in aka yi maganar matsalar tsaro, abin da zai zo maka a ranka shine batun matsalar tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Wataƙila za ka ce to jihohin Borno, Yobe, Adamawa, wasu sassa na jihar Bauchi, Gombe da Taraba. Eh, haka ne, haka muke nufi. Domin kuwa ko da dai za a ce wannan matsala ta tsaro kuma daga baya ta bazu zuwa wasu sassa na ƙasar nan, musamman yankin arewa maso yamma, to amma dai ga daga inda wannan matsala ta faru. Profesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar koyon kimiyyar fasaha, kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ba bako ba ne a wajen ku.
To shi wannan rikici na arewa maso gabacin Najeriya wanda aka fi sani da rikicin Boko Haram ya ba da matsaloli da yawa. Ɗaya daga ciki shine na wato tarwatsa al'ummar wajen wa'anda suka yi gudun hijira. A taƙaice ana nuna cewa aƙalla ba a gaza samun kusan mutum miliyan 2 ba wa'anda suka yi gudun hijira, ko dai a cikin gida ko kuma a ƙasashe maƙwabta kamar Nijar da Chadi da Kamaru. To saboda ta'azzarar da rigima ta yi, shi sa wa'annan mutanen har wajen tsawon shekaru, yau ana wannan rigima wajen shekaru 11, har wajen shekaru 8 ko 9 ma duk suna waje. To da aka fara samun galabar al'amarin, gwamnati ta fara kawo tsare-tsare na yadda za a mai da mutane gidajensu ko muhallinsu. To samun nasara kaɗan da sauƙaƙewar ita rigimar shi ya sa mutane suke ta dawowa, na cikin gida suka koma, sannan na wanda suke maƙotanmu su ma suka dawo. Yanzu haka ana samun mutane suna koma. Wannan ya nuna alamun sassautawar ita wannan rigima, duk da dai ba a warware ta 100% ba, amma an samu ci gaba da zaman lafiyan da har ya ba mutane ƙarfin gwiwa suna komawa ma gurin muhallinsu. Kamar yadda na faɗa a baya, rigimar nan ta tarwatsa mutane kuma ba fantsama su ta guri kaɗan ba, har ta kuma daƙile duk wasu ayyuka ma banda asarar rayuka da aka yi mai ɗimbin yawa. To wannan ya sa sufuri Harkar sufuri ta tsaya cak saboda rigima. Sannan kuma don a samu shawo kan rigima, shi sa aka ringa wajen tsaro haka, in ka tafiya kaɗan za ka ga ko sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro suna sa guraren da suke binciken masu sufuri. To wannan ya tattara ya ƙara ta'azzara matsalar tattalin arziki. To samun wannan galaba ko kuma nasara da aka yi aka samu na ci gaba ya sa kusan mafi akasarin wa'annan gurare an janye su. Yanzu mutum zai iya tashi daga wani guri, wani ɓangare na abin nan ɗin, ya tashi ya tafi zuwa wani guri ba tare da da aka fara samun sauƙi ba sai an yi jami'an sojoji ko jami'an tsaro sun yi jagora. To yanzu harkar sufuri ta fara haɓaka a gurin. Matsalar tsaro ta sa mutane yanzu da ta sassauce, ta sa mutane sukan iya tafiya daga guri zuwa guri, har kuma ya sa yanzu harkar kasuwanci ta fara farfadowa.
To Profesa, waɗannan matsaloli da ka zayyana su, ina mafita?
Kira ga gwamnatin tarayya shine wannan nasara kar ta sa a yi sako-sako da al'amarin, a tsaya a ga cewa an bi shi, an samo zaman lafiya, an mai da yanda jama'a suke a baya. Zaman lafiya ya tabbata, ya inganta, a harkar tsaro ta inganta a wajen kaman yadda ake a baya.
Bayan Profesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar koyon kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, mun sami zarafin tattaunawa da Comrade Muhammad Abdu Zango, ɗan jarida kuma tsohon kakakin hukumar wayar da kai ta ƙasa wato NOA, wanda shi ma yi mana ƙarin haske game da wannan matsala ta tsaro musamman a da da kuma me yake gani a halin yanzu.
Muna ƙasan nan aka Maitatsine a Kano, 'yan sanda suka kasa, gwamnatin tarayya ta turo sojoji. Mu shaida ne, sojoji sun zo, ba mu da sanin wani tanadin kuɗi da aka yi musu. Aiko su aka yi kawai su zo su yi aiki. Suka zo kuma suka yi aikin kwana ɗaya, aka ce Maitatsine ya fita. Kaga sun samu nasara a kwana ɗaya. Wannan idan ka ce saboda al'amura sun canja, za mu sa rai za su samu nasara kada ya wuce shekara ɗaya. Zan iya tunawa lokacin da aka ba shugaban rundunar sojoji aikin ya fatattaki wayannan 'yan Boko Haram, ce masa aka yi wata 6. Wannan shine da umarnin da shugaban ƙasa ya bashi, wata 6. To idan za ka auna, in an ce ka yi aiki a wata 6, wata shidan ta cika ba ka yi abin da aka ce ka yi ba, ai ba ka yi nasara ba. To kuma wata shidan ta yi bai nasara ba, shekara ta yi bai nasara ba, sai kuma aka ci gaba da ƙirga shekaru. Wato wannan sai kuma mutane da yawa suke ganin cewa to ko hada-hada ta kuɗi ita ma ta taimaka wajen kwan gaba kwan baya, domin an sha jifan hukumomin da suke da nauyin siyo kayayyaki, hukumomin da suke da nauyin bawa wa'annan sojoji kuɗaɗe, da cewa ba sa gangarawa ƙasa yadda ya kamata. Za mu sa rai kuma musamman gwamnatin nan da take da ta zo da karsashin yaƙi da almundahana, har yanzu ba mu ji menene sakamakon. An yi bincike, ba a yi bincike ba? In an yi bincike, menene sakamakon? Shiru kake je wai malam ya ci shirwa. A bisa al'ada wayannan shugabannin sojoji shekara biyu biyu suke yi. Idan suka yi shekara 2 sai a canja wani ya zo. Wayannan suka yi shekara 2 su ba a canja ba. Idan an sami wani kayi wani irin hoɓɓasa da ya wuce misali, zai iya zama hujja na ka zarce wa'adin da ya zama al'ada. To amma yanzu kaga mutanen ƙasar nan ba su san mecece hujjar da suka wuce shekara 2 na al'ada, har aka yi ta ƙirga shekaru, aka yi ta ƙirga shekaru, har sai yanzu ne Aka samu suka sauka.
Jama'a masu kallo da sauraro, yadda take kasancewa kenan cikin wannan shiri naku mai suna Baje Kolin Alkhairi. Kuma kamar yadda kuka ji, za mu riƙa ɗauka ɗaya bayan ɗaya matsalolin da suke damun wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya, amma fa da zimmar kawo maslaha, ba a ji a bar abin a nan gurin ba. Shi sa muka shigo da masana da masu ruwa da tsaki domin a gudu tare a tsira tare. Matsalan nan ta tsaro, kusan za ka iya cewa ai yanzu duk duniya ma abin da ake fuskanta kenan. To amma na yadda ruwan da ya dake kafa ai shi ne ruwa. Muna magana ne akan matsalar tsaro a Najeriya, matsalar tsaron da ta haddasa mana asarar dukiya da rayuka da ainihin al'amura na tattalin arziki da zamantakewa da mu'amala, kasancewar zumunci ya nemi gagara saboda babu zirga-zirga tsakanin wannan gari zuwa wancan. Addini ya ta'aba kasancewar ba za a fito a yi sha'anin addini hankali kwance ba. A'a, a masallatan Juma'a ne ko kuwa a coci-coci, ana tsoro. Ledar biredi in ta motsa sai kaga ana nema a fita a guje. Kadangare in yabi bango a nema a fita a guje. Idan aka ga wata 'yar jakan leda a gefe ko shara ce a ciki, an dinga tsoron matsawa kusa da ita kenan. Abubuwa da dama sun kawo naƙasu a ci gaban rayuwar 'yan Najeriya. To amma alhamdulillahi, Allah maji roƙon bawansa, muna ga an kamo hanya ta fita daga irin wannan matsaloli gaba ɗaya. Bayan Kwamar Muhammad Abdu Zango, masu magana kan ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Mun yi kewayen ganin gari domin zaƙulo waɗanda suka ji ko suka ga irin balahira ta ta'annati da 'yan tada ƙayar baya da aka fi sani da Boko Haram, musamman a wancan yanki da na fara magana na arewa maso gabas, hususan jihar Borno da Yobe. Mun yi katarin samun wata 'yar gudun hijira wadda wannan ta'annati ya yi sanadiyar gudun hijirarta zuwa nan Kano, mai suna Malama Talatu Adamu, wanda ita wannan annoba ta ritsa da mai gidanta, kuma zaman duniyarta ya gigita akan wannan al'amari. Waƙa a bakin mai ita.
Daga Dikuwa na zo, hijira ce ta kawo sakamakon wannan tashin hankalin da aka yi. Akwai lokacin da muka zo, aka yi wani tashin hankali, sai muka taho. To da muka taho, muka zo muka yi ta buga-buga, muka rasa inda za mu saka ranmu, mu samu kwanciyar hankali ba a nan, ba cin yau ba na gobe, ba matsugunni, ga yara ba lafiya. An ka je ka rabu da gidan wannan ka zauna kwana 2 haka, sai a ce maka ka nemi wajen da za ka zauna, mu ma haya muke yi. Muka rasa yadda za mu yi. To tsautsayi baban su karar kwana, sai ya ce mu koma can ɗin tun da gari ya fara ɗan lafiya. Shine muka iba muka koma. To da muka koma kuma fitina ta sake tashi. To Allah ya sa shi kuma nan ne kwanansa zai ƙare. Da muka iba muka je gari, aka sake zuwa aka shigo. Da aka shigo suka zo. To daga baya, bayan mun riga mun fito da yara, mun yi tafiya ma mun zo wani waje, tafiya ta kafa ma aka yi. Ni ban kama a kai ma, sai yaran suke ce mun babansu. To daga baya da muka tambaya, sai aka ce mana sun kai ko su takwas ne ko su nawa ne, ai duk an kashe su.
Kai ta yawo da yara ba a rabu ba boko.
Bayan Malama Talatu Adamu, sai kuma wata yarinya 'yar kimanin shekaru 11, marainiya gaba da baya. In na ce marainiya gaba da baya, babu uwa babu uba, ya shekara kusan 11. Abin takaici, kamar yadda Rahama, wannan shine sunanta, ta shaida mana cewar ba kasafai ma take iya tuna komai ba. Akwai lokacin da za ta ji kwakwalwarta gaba ɗaya ta kulle, ba ta ji, ba ta gani, ba kuma ta iya tuna komai. Amma dai cikin alhini mun ɗan tattauna da ita kamar haka.
Ni babana ne aka kashe mun.
Shikenan, kuma ba inda zan je, wannan ce take riƙe ni, a wajenta nake zaune.
Wannan harka ta matsalar tsaro, wato kamar yadda ta shafi sassa daban-daban na rayuwar ɗan adam, to hatta masu buƙata ta musamman ba a bar su a baya ba, inda wani mai buƙata ta musamman mai suna Tijjani Aminu ya mana bayanin irin halin da a da ake ciki, musamman su masu buƙata ta musamman yadda suka tsinci kansu da kuma yanzu irin ci gaban da yake ganin an samu.
Gaskiya an samu samun ci gaba sosai a bisa da lokacin da aka ji jihohi, kamar lokacin da je NYSC last year kenan, kaya kamar lokacin da registration na yi shi kamar late, amma kamar wanda aka tura su Gombe aka musu automatic Yobe haka, saboda wannan bomb haka ana ta insecurity haka. Haka an samu yanzu kaga ko ina yanzu mutum zai tafiya ya je ya service, ba kamar last year ba. Aga an samu ci gaba. Kamar aka zo wajen Maiduguri ana ta bomb bomb kullum, bomb bomb bomb. Kamar nan masallaci muna nan ma na wajen sarki haka bomb. Aga yanzu an ci gaba da harkoki, ana ta abubuwa yadda ya kamata. Aga an samu ci gaba sosai wallahi, alhamdulillah kan an samu raguwa abubuwa.
A wancan lokaci an sha gwagwarmaya wajen yin karatu cikin nutsuwa, a wani lokacin ma karatun ya gagara. Amma a halin yanzu labari ya sha bambam, kamar yadda wani malamin makarantar Islamiyya mai suna Malam Lukman ya bayyana mana.
Shekarun baya babu kwanciyar hankali, amma a yanzu Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara tallafa mana wajen samun nutsuwa wajen mai karatu.
Bari mu ɗan yi ratse kaɗan akan wani al'amari. An ce a cikin ido ake tsawuriya, kuma rai dangin goro ne. Na ɗan ji wata makala a tsakanin waɗansu ƙusoshin Najeriya guda biyu, tunda an ce ra'ayi riga, kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama faɗar ra'ayinsa, muddin dai bai ci karo da abin da tsarin mulkin ya tanada ba. Akwai sashi sukutun da guda da ke magana akan faɗin albarkacin baki ba tare da an yi gugar zana ko habaici ko nuna ƙiyayya ga wani ɓangare ko kuma wanda ake magana ɗin a kansa ba. Dr. Hakim Baba Ahmad, tsohon sakatare a gwamnatin tarayya, na ce tsohon sakatare ba sakataren gwamnatin tarayya nake nufi ba, a'a, sakatare na ma'aikata ta gwamnatin tarayya, wato famanan sakatare, ya yi wani tsokaci ko durwaye da kaman wanka cewar idan aka kalli matsalar nan da muke magana a kanta ta tsaro, ai kafin 2015 matsalar tsaro ta tsaya ne watakila iya yankin gabas, a arewa maso gabas ɗin Najeriya, amma a yanzu fa ta fantsama ta tafi waɗansu sassa. Saboda haka shi na ganin gaskiyar magana a sake lale, saboda ai abin da a yadda aka bar aka tunkaro wannan matsala ta tsaro a wancan karan, a yanzu shi a ra'ayinsa kamar gara jiya da yau. Amma Malam Garba Shehu, hadimin mai girma shugaban ƙasa a fannin yaɗa labarai, ya ce ina, ba magana kenan ba, watakila Dr. Hakim bai je gano ba. Ai a wancan lokaci da Dr. Hakim yake magana, an yadda cewar matsalar tsaro ɗin a wani ɓangare kawai take, bata fantsama zuwa sassan da shi yake magana ba. Amma ya manta ne cewar akwai wadin da aka shiga, shi kansa mai girma shugaban ƙasa baya iya fitowa daga fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ya je wani guri domin aiwatar da wani aiki. Da wannan ɗan taɓa kalashe tsakanin Dr. Hakim Baba Ahmad da kuma Malam Garba Shehu da kuma ku ra'ayoyinku, ya kamata mu nannaɗe tabarmar wannan shiri a halin yanzu, kasancewarsa shiri na farko. Muna fatan kawo muku shiri na biyu in Allah yarda, inda za mu ɗora akan wannan matsala ta tsaro kuma mu buɗa mu taɓo wani ɓangare da muke ganin bai shigo cikin wannan kashi na ɗaya ba. Har zuwa wannan lokaci, ne muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
Shirin baje kolin